Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Dole ne na yi miki gori don na ga nema kike yi ki manta cewa ke ɗin ba 'yar kowa ba ce face Malam Basiru mai 'yar tireda, wadda ko hanyar inda jirgi yake sauka baki taɓa zuwa ba, amma kina ba da labarin ƙasashen duniya. Wallahi iya, ki canja waɗannan halayen da nake ganin ki kina sake arowa kina yafawa. Shiru Sa'adatu ta yi, amma takaici ne ke cinta. Shikenan sai mutum ba zai faɗi ra'ayinsa ba, sai a hau masa ƙabali da ba'adi har a nemi cewa ya raina shari'a. Hawaye ne ya sararo mata, ta goge, ta tashi ta shige ɗakinta, tana fatan Allah ya bata miji mai kula da iyali kamar Idris, amma ba mai aƙidun Idris na asalin Bahaushen Arewa ba. Kayanta na makaranta ta shiga fitowa da su, tun daga kan uniform, sandal, school bag, dukkaninsu sababbi ne. Ta shirya su tsaf ta yadda gobe sai dai ta ɗauka a kammale. Bata san me yasa take ɗokin komawa makarantar ba a wannan karan, domin kuwa tun da MK Bichi ya je makarantar, ko hutun weekend ne fargabar zuwan Monday take yi. Wataƙila kuma don ta samu sauƙin kunyata ta da yake yi ne, amma kuma duk da sauƙin da ta samu a ɓangarensa, haushinta da tsanarsa na nan cike da zuciyarta. Ran Litinin tana idar da sallar asuba ta fito, ta haɗa gawayi, ta kunna masa wuta, ta tattara kwanukan abincinsu ta wanke tas. Kafin ta kammala wanke-wanke har gawayin ya fara kamawa. Don haka ta cika tukunya ta ɗora ruwan wanka, tana gama wanke kwanukan sai kuma ta hau share tsakar gidan haɗi da wanke ɗan matsakaicin banɗakin su. Kafin wannan lokacin kuma ruwanta ya yi zafi, ta juya ta shiga wanka. Bayan ta mai da ruwan kunun da ta jefa masa tsamiya akan wutar, tana fitowa daga wankar inna ta fito tsakar gida, tana ganin yadda Sa'ada ta gyare mata gida tsaf. Daɗi ne ya kama ta na yin da ko kaɗan iya ba ta da son jiki. Ba zato ta ji an rungume ta tare da cewa, "Morning, inna." Ture ta tai tare da cewa, "O ni kam ina kallo a gunki." Dariya ta yi tare da faɗin, "Inna, gaisuwar kawai shine abun kallo?" Wuce ta tai tana buɗe ruwan da ke kan gawayi, ganin yana shirin tafasa yasa ta fara shirin dama kunu. Ita kuma Sa'a ta yi ɗaki tana shiryawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta dama kunu, ta kuma ɗauko fulawa da ta kwaɓa a ƙarshen dare domin ta yi fanke. Ganin ya tashi sosai ya sa ta ɗora mai ta fara shirin suya. Tana kwashewa kaskon farko Sa'adatu na fitowa da shiri, amma bata sanya uniform ba. Ganin yadda innar ke kwaso fanke yayi brown ya tashi sosai, daɗi ya kama ta, sai kawai ta fara rawa tana juyi tana waƙar mamana. Ƙwafa inna ta yi tana faɗin, "Zan ga lokacin da zaki girma iya. Idan kin ga na girma sai kin haifa min ƙani ko ƙanwa." Ta wuce ta ɗauko kofi da plate tana faɗin, "Allah inna, ina son ƙanne, gashi Anti Sumayya ta yi min nisa, bari na dinga ɗebo su Khalifa," ta faɗa cikin muryar tausayi tamkar hakan zai sa inna ta haihu yanzu yanzu. Numfasawa inna ta yi sannan ta ce, "Aikin kusa samun 'ya'ya ma in dai kina da rabo. Baɗi yanzu ai kina ɗakin ki." Ɗaure fuska ta yi sannan ta ce, "Ni fa sai na fara karatu." Da sauri inna ta ce, "In ma karatun za ki zama, sai dai ki zama a ɗakin ki. Tun yanzu kina ruwan ido, kowa ya zo ki ce ba kya son sa, amma kuma kina son dukkan wani abu da zai kullo ya baki." Miƙewa ta yi bayan ta ɗebi kunu da fanken tana cewa, "To inna, ai ba roƙonsu nake yi ba, kuma Annabi ya ce ba kyau mai da hannun kyauta baya. Wannan maganar dai kin fi riƙe ta akan maganganun Annabi saboda ta dace da ra'ayinki. Amma saka hijabi da ke ya ci karo da tsarinki, ai jiyan nan a gabana kike cewa ƙauyanci ne." Kasa magana ta yi kawai ta shige ɗakinta, ta fara cin abincinta tana ayyanawa a zuciyarta duk saurayin da ya yi gigin yi mata kyauta, ita ko ba za ta ƙi karɓa ba, tun da dai ba roƙonsu take yi kai tsaye ba. Tana gama karyawa ta fita da kayan, sannan ta sake yin brush wanda sau biyu take yi a kullum safiya. Tun in Nana mitar barnar makilin har ta gaji, ganin haka ya sa Baffa ya ware mata makilin ɗinta yana cewa uwar masu gida dole ne a bata komai in dai ba wanda ya wuce ka'ida ba ne. Sai ta shirya tsaf ta fito tana faɗin, "In na zan tafi." Kallo ɗaya ta yi mata ta ga yadda ta yi kyau tamkar ba uniform ta saka ba. Ta san ‘yarta mai kyau ce fiye da masu Mayya, dan dai kawai ita duhun fatar mahaifinsu ta kwaso ne, amma Ubangiji ya yi mata cikakken diri. Ta numfasa ta ce, "Iya, wannan turaren naki ba na zuwa makaranta ba ne, ƙamshinsa ba na shiga cikin maza ba ne." "To inna," ta faɗa a gajarce. "Daga can ki ɗauki kuɗin makarantar, yau babban ku jana'iza ya tafi, tun sallar asuba bai dawo ba." Turis ta yi, don kuwa bayan da za a yi ta sa hannunta a wurin sana'ar inna tunda ta riga ta shirya. Ganin yadda ta ja ta coke, ta san taɓawa ne ba za ta yi ba. Kwafa ta yi sannan ta miƙe ta ɗaga daren kaya ta ƙirgo kuɗi ta miƙa mata. Maimakon ta karɓa sai ta miƙa mata purse ɗinta ta saka mata a ciki. Hakanan ta sa mata tana mata addu'ar shirya. Tun tana ‘yar ƙaramar ta ba ta son daddawa da kuka da kuɓewa.
wanda in nake kullawa tana saidawa. A bakin titi suka haɗu da Zainab kamar kullum, suka rankaya suka tafi. Suna isa makarantar suka tarar da dodon nata on duty, yana seizing kayan da makaranta ba ta da su ba. Kowa ya zo sai ya gaishe shi, hatta Zainab ma'aji sai da ta risina ta gaida shi cike da girmamawa, amma ita banda turɓane fuska babu abin da ta yi. Kallo ya bi ta da shi yana raya wadda duke mata gugar kaya ya kamata a bashi sarautar shugaban masu guga. Ita ko sanin ba wani abu na karya doka a tare da ita yasa bata ji ɗarɗar ba. Har sun wuce sai ya sa baki ya ce, "Gogel." Zuciyarta ta buga. Tare suka juyo da Zainab, amma sai ya ce Zainab ta tafi, ita kuma ta dawo. Tsayawa ta yi, ta yi masa ƙerere, fuskar nan ta tamkar gobara. Ta gefen idonsa yake ƙare mata kallo, bai san me yasa kyawun da ta yi cikin sabon uniform ɗinta ya mintsine shi ba. Sassanyen kamshin da ke tashi a jikinta ne ya yi matuƙar taɓa shi. Tana zuwa gaba ɗaya gun ya cika da ƙamshi wadda ita kanta bata san tsadaddan turare ba ne, don kuwa na Sumayya ne ta ɗauko. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "On your knees." Nan da nan hawaye ya cika idanuwanta. Wannan wani irin mugun mutum ne? Me ta yi masa zai wulaƙanta ta daga dawowa? Haka ta zube cikin ƙasa da ciyayi. Bai sallame ta ba sai da ya tabbatar ta shiga sahun 'yan late comers makararru. Bayan ya yi mata bulala biyar a hannu ya ce mata, "For your indisciplined manners. Ba wai kina nan ba ne don ki koyi karatu, kina nan ne domin a baki tarbiyya." Haka nan dai aka sake yi mata punishment na latti. A wannan rana haka ta yi ni da bakin ciki. Murnar da ake na shigarsa aji shida, ita kuka ne ya maye gurbin. Hankalin Khalid da na ƙawayenta ya yi matuƙar tashi, sai lallashinta suke yi. Dukkaninsu tsanar MK ta cika kalbinsu, musamman ma Khalil da yake jin tamkar ya yi hayar yara a bishi unguwarsu a yi masa dukan kawo wuka. Kwanci tashi har jarrabawar mock ta fito. Cikin iko Allah Sa'adatu bata samu matsalar komai ba. Ta san kuma MK ya taka muhimmiyar rawa ga samun nasararta, tunda a sanadin matsin da yake mata ne yasa ta zama cikin jerin ɗaliban da suke nacin karatu. A wannan term ɗin kuma ta tsinci kanta da jin haushi idan ta gan shi da Farida. Gashi dai ta tsane shi, amma ko yaya idan ta gan shi da ita, musamman ya kasance Farida prefect ce, ko mafi yawa idan shine duty master, to kuwa za ta kasance deputy prefect. Sai ta jiranta na mugun ɓaci sosai. A yanzu ta fi jin takaicin ƙoƙarin da Farida take da shi fiye da komai a cikin FGC Kano. Kasancewa Farida na cikin ɗaliban da suke wakiltar makaranta gaba ɗaya, don a yanzu ma shirin tafiya Lagos gasar Cowbell Competition suke yi. Tunda sun cinye na jihar Kano, yanzu matakin ƙasa za su tafi, kuma Uncle Muktar na cikin tawagar malaman da za su yi musu rakiya zuwa birnin Iko. Wannan dalili sai ta sake zama so mute, ita kaɗai ta san me take going through a cikin zuciyarta. Kullum idan ta zauna ta dinga bincikar kanta kenan. Me yasa ilimin Monica Paul bai dame ta ba? Me yasa Khalil Ibrahim da yake da ƙoƙari shi ma bai dame ta ba? Tunda har da su za a yi tafiyar, kanta har zafi yake ɗauka akan wannan tunanin. Kyashi take mata ne ko kuwa hasada ce? Kullum kuma idan ta ga Farida a ranta sai ta ce, "Oh, an ce mutum tara yake bai cika goma ba." Komai da ake so Farida ta haɗa su: doguwar mace, faratas, mai dogon gashi, mai haƙuri, mai tarin ilimi, gashi ta yi sa'ar fitowa a gidan wadata. Kawai dai ba ta da darin jiki ne, sai tsananin kyawun fuska. Siririya ce sosai. Shi yasa komai na jikinta ƙarami ne, sannan kuma ta lura ba ta da cikakkiyar lafiya, wadda takan shafe sati idan ciwon ya tashi bata zo makaranta ba. Wannan ciwon da rashin cika irin ta cikakkun mata su ne tawayar ta kawai. Tauraron Farida ya sake haskawa ne bayan sun yi nasarar zuwa ta ɗaya a gasar da suka je yi, wadda ita ce tafi bada amsa a tsakanin Monica da Khalil. Kowa nan nan yake yi da ita, tun daga kan principal da sauran teachers da ma student gaba ɗaya. Wannan ne ya sake saka tsanarta a zuciyar four stars da suke jin su ɗin isassu ne. Kuma wannan term ɗin ne Sa'a ta dage ta ƙure malejin jarumta ta ɗauki na takwas, wanda shine sakamakon farko mafi kyawu a tarihin rayuwarta. Don kowa makarantar da ta baro double number take ɗauka, bare wannan makarantar da ta haɗa zakakuran ɗalibai. Wannan sakamakon shine mafarin daina 'yar tsamarsu da Uncle Muktar. Duk ƙarshen zangon karatu ya wajabta wa kansa ba wa ɗaliban ajin nasa na ga ɗaya zuwa na uku kyautar ƙarfafar gwiwa a matsayinsa na class master ɗinsu, sannan ya je class A ya ba wa Farida. A wannan karin har Sa'adatu ya ba wa kyautar the most hardworking student in the class. Kamar kullum Khalil Ibrahim ke ɗaukar first position, shi ya kira a ƙarshe bayan ya ba wa Sa'a da Monica ta zo na biyu, sai kuma wani Abdulrashid da ya kasance na uku. Amma da ya je karɓa sai ya saka left hand ya kuma juya fuskarsa. Wannan rashin ɗa'a da ya nuna ya hassala MK, ya fasa bashi kyautar, ya kuma hukunta shi ta hanyar saka shi share staff room. Tun daga nan aka fara cece kucen son Gogel yake yi. Banda haka, ta yaya ga Halimar ta zo ta huɗu bai bata ba, ga na biyar duk ya tsallake ya tafi na shida? Hasali ma sai wannan kyautar ya kawo mata matsala tsakaninta da Khalil da kuma su Halima.
Na Halima kyashi ne, shi kuma Khalil kishi ne. Gani yake yi kawai soyayya suke yi, amma ai kowa ya san yadda ya takura mata. Menene dalilin gift ɗin? Alhalin akwai waɗanda suka fita cancanta amma bai basu ba. Kusan wannan takaddamar ne dalilin afkuwar soyayyar tasu, don ta daɗe tana jin kishinsa akan Farida bata gane kishi bane, sai a wannan lokacin da ya sake da ita ya gamsu tana karatu kamar yadda ya kamata. Ranar Juma'ar da aka yi hutu tana cikin ranakun da bata mantawa a cikin rayuwarta a FGC. A ranar ne ta nutsu ta kare masa kallo na tsanaki a lokacin da ya shigo don ya yi musu bankwana sai kuma bayan hutu. Dogon saurayi ne mai matsakaicin jiki, ma'ana dai siriri, amma kuma ba shi da rama ko kaɗan. Kai tsaye za a ce masa fari, duk da cewa idan irin su Farida na gurin duhunsa za a gani. Doguwar fuska mai ɗauke da dogon hanci da madaidaitan idanuwa farare tas da zagayayyen ƙaramin baki mai ɗauke da ƙananan haƙora jerarru, ya kuma zagaye bakin da gemu. Yanayinsa tamkar ƙani ne ga tauraron wasan kwaikwayon nan Yakubu Muhammad saboda yadda suke yanayi. Sanye yake cikin shadda faraƙal, ma'abocin tara suma mai kuma yawan gyara, don kullum matajinsa na aljihunsa. Hular 'yan bautar ƙasa ya saka, ƙafarsa ɗauke da open takalmi baƙi, hannunsa ɗaure da agogon silva. Tun kuma a lokacin ne yake amfani da wani turare mai sihirtaccen ƙamshi. A wannan lokacin da ta yi masa kallo na ƙorilla ne ta janyo wa kanta, domin bata ɗauke idonta akan nasa ba, sai da sansa ya cika zuciyarta damdam, irin sannan da yake shiga ba tare da an ankara ba. Lokacin da za a ankare ya riga da ya yi illar da ba yadda za a yi da shi. Da kanta ta dinga cewa madalla da ka'idojin musulunci, sai da aka ce kallon shari'a ɗaya ne tak, amma ni na masa kallon kololuwar daka. Nasiha ya yi musu akan ko a gida su dinga bitar karatunsu, su kuma zama yara masu tarbiyya, ta yadda duk inda aka ga ɗalibin FGC Kano a ga ya bambanta da na kowace makaranta saboda ladabi. Ƙarshe ya kulle bayaninsa da lallai su kyautata wa iyayensu, su yi musu biyayya, su kuma taimake su akan sha'anin ayyukan gida. Ya kalli side ɗin maza ya ce, "Waɗanda suke tuƙi, ku dinga yin tuƙi a hankali cikin nutsuwa." Banda kallon sa babu abin da Sa'adatu ke yi, tana jin turancinsa tamkar baturen da ya yanke wa yaren cibiya. Yana kammalawa ya yi waving hannunsa alamar bye bye, ya fice da sauri. Ba su bar class ɗin ba sai da Fina Yu ta yi sulhu tsakanin Halima Matazu da Sa'adatu Gogel, don haka rabuwa suka yi ta salin alin a tsakaninsu, tare da alkawarin za su haɗu a gidan su Humaira ranar Asabar ɗin sama, ba ta gobe ba. Tafe suke ita da Zainab da Asiya, wadda yayar Zainab ɗin ce. Kamar an ce ta juya, ta hango Uncle MK da Farida a tsaye a jikin wata bishiya, da dukkan alamu ba a zo ɗaukar ta ba. Hira suke yi hankali kwance. Take ta ji tamkar ta mutu, zuciyarta ta ɗaure. Ƙirjinta yayi nauyi aina, tafiya kawai take yi amma ba ta sanin inda take jefa kafarta. Suna tsaye a bakin gate ɗin makarantar suna jiran abin hawa. Ta ga ya zo ya wuce su a kan mashin ɗinsa, wanda a wancan lokacin ake wa lakabi da tsuntsun soyayya. Hannu ya ɗago musu, amma sai ta juyar masa da fuskarta, ta yi kamar bata gan shi ba. Zainab ce kawai ta yi waving ɗin shi. Tana isa gida, ɗakinta ta wuce, ta faɗa kan katifarta, wani irin kuka ya ƙwace mata. Ta yi abin da ta ƙoshi, kasancewar inna tana wanka. Daga kukan ne barci ya awon gaba da ita. Sanin da mahaifiyarta ta yi tana fashin sallah ya sa bata tashe ta ba. Haka ta yi hutun nan sukuku, ciwon so na wahalar da ita. A tunaninta ta san so a kan Khalil, ashe ba son sa take yi ba, kawai shakuwa ne da kuma yadda yake mata hidima. A yanzu ne take ɗanɗana azabar soyayya, yanzu ne take jin so na tun daga zuciya, idanuwanta da kuma gangar jikinta gaba ɗaya. Idan ta tuna Farida yake so, sai ta ji tamkar ta sume. A yanda ta ji ciwon ganinsa da Farida a tsaye yana mata magana cikin walwala, komai na iya faruwa da ita idan ya kasance kullum za ta na ganinsa a tare da ita. Zaune take tana fargabar komawarta makaranta wani satin. A da ta ɗauka zullumin zuwa makaranta ya ƙare, tunda yanzu ta tsira daga tozarcin MK, ashe tsugunne bata ƙare mata ba. Agogon bango ta kalla, ta ƙarfe 2:30 na rana. Da sauri ta miƙe ta shiga wanka, ta fito ta shirya cikin lallausar atamfarta mai kalar samaniya. Ɗinkin riga da skirt ne wanda ya yi matuƙar zama a jikinta. Ƙaton ɗan kunne mai round kalar golden ta saka. A lokacin yayin kwalliya irin ta wannan zamanin bata zo ba, amma duk da hakan ta sheƙa wa fuskar ta kwalliyar da ta dace da ita. Mayafi ja ta yafa samfurin intanet. Ta sanya takalmi half cover amma heels shi ma ja. Bata cika son riƙe jaka ba sai purse. Don haka ta lalubo wata blue purse ɗinta wadda zuwanta Jos ne ta siyo ta. Ta fesa turare ta fita zuwa ɗakin inna. "Inna, na shirya." Miƙewa ta daga kishingidar da ta yi, hannunta riƙe da carbi. Tun da ta idar da sallar azahar bata tashi ba. "Yanzu iya ba za ki daina zabga turaren nan ba idan za ki fita? Babu kyau fa, kiki yayi taɓa shari'a wallahi." A hankali ta ce, "Allah inna, ɗan kaɗan ne kawai, kamshi ne da shi." "To tun da kin san yadda yake, dole ne idan za ki fita ki saka shi? Ki fa dinga jin tsoron ubangijinki, kina kiyaye ka'idojin shari'a." Kafin ta yi magana ta sake cewa, "A gabana kika ce da baffanku bayan la'asar za ki.
Ki dawo. Ki sani idan kika wuce wannan lokacin ba zan ki faɗa masa ba. Insha Allahu ba zan kai magariba ba, inna. Sannan kuma ki ji tsoron Allah, idan mu ba ma kallon ki to shi yana kallon ki. Iya inda kika tambaya nan kawai aka lamince miki ki je, kin ji ko? Sai kin martaba kanki kafin wani ya martaba ki. Sannan kuma duk saurayin da ya tsare da ke, ki ce masa ya zo gidanku ya nemi izinin magabata a wurin mahaifinki. A sanye ta amsa da "Zan kiyaye, inna." Sannan ta juya ta tafi tana rayawa a ranta cewar ko sai yaushe inna za ta daina yi mata bitar wannan nasihar a duk lokacin da za ta fita. Jikinta ne yayi sanyi, nasihar ta yi matuƙar ratsa ta. Take ta ji ta fasa zuwa inda ta yi niyya, tunda gidan su Halima za ta je su haɗu da Khalil da yake duk kusan unguwarsu ɗaya. Tunda aka yi hutu ba su haɗu ba, a dalilin fushin da yake yi da ita, yana zargin soyayya suke yi ita da Uncle Muktar. Bai san gidansu ba, kullum cewa take yi ba a barin ta yin zance, sannan in dai aka gan shi ya je gunta za ta samu matsala babba. Nan kuwa gani take yi da kunya ya zo ya ga gidansu. Nasihar inna ta sa ta canza shawara, gara kawai yau ta kai wa Zainab Ma'aji ziyara ta huta da gorin da take yi mata na bata zuwa gidansu, tunda dama nan take cewa iyayenta za ta je. Tana fita, yar tafiya kaɗan ta yi tana jiran ta tsallaka, kamar an ce daga kanki, kawai sai idanuwanta ya faɗa cikin nasa yana fitowa daga wani shagon aski da ke gaban gidansu kaɗan. Mamaki ne ya kama shi, ya tsallako ya same ta. Tuna nasihar da ya yi musu na nuna ladabi ya sa ta risina tare da faɗin "Barka da rana." Maimakon ya amsa da Hausa sai ya juya harshe ya ce, "Sa'ada, how are you and everything?" A hankali ta ce, "Very fine." Ya sake faɗin, "Are you living here?" Kai kawai ta ɗaga masa tare da nuna masa gidansu, "This is our house." Bata san mai yasa shi bata ji kunyar nuna masa gidan nasu ba kamar yadda take jin kunyar su Halima da Khalil su ga gidan nasu, duk kuwa da ba shi da makusa, tunda ginin bulan siminti ne, a shafe yake da filasta, ƙyauren ƙofar shiga lafiyayye ne mai aminci, saɓanin gidajen ƙawayen nata, manyan gate ne da su masu zubin mahadika ture, musamman gidan su Safina da Humaira Siraj. Na su Halima dai ba wani shahararren gida ba ne, amma darajar unguwar ma kaɗai ta kere wa tasu unguwar. Yayi marmashi tare da faɗin, "Wonderful, I know your father since." Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Really?" Sosai kuwa, for over 5 years. Is he around? No, ya je Gogel ɗazu. Ya ce, "Please say it in English." Ta turo baki alamun ya fara son ƙure ta, wanda shi kuma hakan da ta yi sai ya langubar da kai. Ta ce, "He went to our hometown." Ta tsuke bakinta ta yi shiru, in ma bata yi daidai ba to ƙarshen dagewarta kenan. Murmushi yayi ya sake cewa, "Ruth Sa'ada." Har cikin ranta take jin daɗin yadda ya yanke sunanta yake faɗin Sa'ada kawai. Ba shi ne farkon faɗa mata hakan ba, amma shi ne farkon wanda ya iya farta sunan, shi ne farkon wanda ya sanya mata son sunan. Ba zato ta ji ya ce, "Where is your lover boy?" Kunyar duniya ce ta kama ta, ta yi ƙasa da kai tana jin kamar ƙasa ta tsage ta shige. Ganin yadda ya kunyata ta ya sa shi tambayar inda za ta. Kai tsaye ta ce gidan su Zainab Ma'aji. Sai ya yi mata sallama, ya tsallaka ya hau mashin ɗinsa. Ganin haka ya sa ta wuce ta nufi gidan su Zainab. Cike da shauki ta isa gidan su Zainab ɗin. Ɗakin da ke mallakinta ne da yayarta Asiya suka zauna suna hira tare da Anta Asiya gaba ɗaya. Cike da farin ciki take ba su labarin haɗuwarsu da Uncle MK yanzu nan. Asiya ta riƙe baki tana kallon yadda Sa'ada ke ba da labarinsa cike da ɗoki da farin ciki. Kasa ɓoye mamakin ta ta ce, "Sa'adatu, da wuri haka?" Cike da rashin fahimta ta ce, "Kamar yaya da wuri haka, yaya? Ban fahimce ki ba." Cike da iya shege Asiya ta ce, "Ato, na ga a duniya kin tsaye na ayi maganar bawan Allah nan, abin mamakin kuma sai ga yau da kanki kina hirarsa cike da shauƙi da jin daɗi. Shine na ce da wuri haka har ƙiyayya ta ƙare." Kunya ce ta kama ta sai cewa ta yi, "Ni fa ba gunki na zo ba, kuma ba da ke nake zance na ba." Dariya suka saka mata daga ita har Zainaban. Take kuwa takaicinsu ya kama ta, sai kawai ta fashe musu da kuka. Nan da nan kuma jikinsu yayi sanyi, suka gintse dariyarsu suka hau bata haƙuri, barin ma Asiya da take ta faɗin daga wasa, "Ni fa tsokanar ki nake yi, to yi haƙuri, ba zan sake ba." Daga haka ta miƙe ta bar musu ɗakin cike da mamakin shagwaba irin ta Sa'ada. Da ƙyar Zainab ta shawo kanta ta huce, ta shiga bata labarin tunda aka yi hutu ba su haɗu da Khalil ba saboda yana fushi da ita akan MK. Ta bai baki Zainab ta yi tana faɗin, "Jimin yaro da ƙarfin hali, to shi da nufinsa ba za ki kula wani ba, ba ma shi da hankali." Sanin da Sa'ada ta yi wa Zainab ba ta yin Khalil yasa ta tsuke bakinta har sai da ta gama caccakarsa ta ƙosa da kanta sannan ta bar maganar. "Waya ina kika ga Uncle MK ɗin?" Zainab ta tambaya cike da son jin ƙarshen maganar da Asiya ta so watsawa. Ba ta rai ta yi ta ce, "Ina ce dariya kuke min."
Ni ba ke na yi wa dariya ba fa, yayi Asiya ce ta bani dariya da ta shiga zancen da ba nata ba. Numfasawa ta yi ta ce, "A ƙofar gidanmu na ganshi ya fito daga wannan shagon askin, amma dai kin gaishe shi ko?" Zainab ta tambaya da sauri. "A sosai ma, har fa hira muka yi." Murmushi Zainab ta yi tare da faɗin, "Insha Allahu wannan ne mafarin hirar taku ba ƙarshe ba." Da sauri Sa'ada ta dube ta ce, "Saboda me kika ce haka?" Kai tsaye ta bata amsa da cewa, "Saboda kuna son junanku." Sun koyar da kai Sa'ada ta yi tana mamakin yadda ta hasko tana son MK. Sannan Zainab akwai ta da sa ido, sai bata yi mamakin gano ta da ta yi ba. Kamar za ta yi shiru sai ta kasa ta ce, "Zainab, shi baya so na, Farida yake so," ta faɗa cikin muryar kuka. Hannunta Zainaba ta riƙo cikin lallashi ta ce, "Wallahi yana son ki. Ke duk fa wannan takurar da yake miki ba a banza ba. Kin taɓa tunanin mai yasa ke kaɗai yake damu ki mai da hankalinki akan karatu? Ni na daɗe da gane yana son ki, amma irin mutanen nan ne masu kiyaye doka da oda. Kin ga ai bai dace ya nuna miki soyayya alhalin aikata hakan laifi ne babba da hukumar makaranta za ta amince da shi ba. Sannan Farida ɗaliba ce mai hazaƙa. Irin su farin jini ne da su a gurin dukkan malamai, ba wai Uncle MK kawai ba. Gaskiya ba san ta yake ba, so irin na soyayyar saurayi da budurwa ba, ba shi yake mata ba, illa ƙaunar da malami yake yi wa ɗalibarsa mai ladabi da kuma hazaƙa." Cike da gamsuwa Sa'ada ta sake cewa, "Ba kya ganin ƙaunar da yake yi mata zai iya juyewa zuwa irin san da nake jin tsoro?" Shiru ta yi na ɗan lokaci sannan ta numfasa ta ce, "Sa'ada, gaskiya zai iya juyewa, amma idan kin ci gaba da bada ƙofar faruwar hakan." Cike da fargaba ta zuba wa Zainab ido, zuciyarta na bugawa ta ce, "Ban gane ba, Zainab." Muskutawa Zainab ɗin ta yi sannan ta ce, "Ina nufin ki toshe dukkan ƙofofin da kika buɗe na rashin ɗa'a a gabansa. Sannan kin ga yanzu ya gamsu kin canja, kin shiga sahun ɗalibai masu dagewa, to ki tattaro dukkan ladabi da nutsuwarki ki sanya su a fuskarki da dukkan ayyukanki, ba iya haka ba har a zuciyarki. Ina tabbatar miki idan kika yi haka kin rufe ƙofar da zai dinga yi miki ganin mai ƙarancin tarbiyya. Sannan ki yi addu'a ki bar wa Allah zaɓi. Idan alkhairi ne kuma an kaddara mijinki ne, sai kiga kina zaune Allah zai turo miki shi." Shiru ta yi tana nazarin maganganun Zainab ɗin wanda ta tabbatar iyakar gaskiyarta ta faɗa mata. Ta numfasa sannan ta ɗago riƙe da hannun Zainab ta ce, "Na fahimce ki, na kuma gode da shawarwarinki, amma don Allah ki riƙe min sirri na, kin ji?" Murmushi Zainab ta yi tare da cewa, "Ki sa a ranki amana muka yi wannan maganar. Kuma mutum amintacce mai riƙe amana, ina tabbatar miki da ikon Allah ba ki da matsala da ni." Haka suka ci gaba da hirarsu. Bayan sun yi sallar la'asar ba da jimawa ba ta yi musu sallama ta tafi. Zainab ta raka ta har kusa da gidansu. Zainab ta raka ta har kusa da gidansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai.